Yanzu-yanzu wani gagarumin abin alkhairi wanda dukkanin wani masoyin shahararren jarumi wato Abba El Mustapha, wanda ya jima yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya samu gagarumar nasara. Biyo bayan 'yarsa ta zama zakarar gwajin dafi a 'ya'yan jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, duk da 'yar tasa ba ita ba ce ta fara cimma wannan gagarumar nasara, amma ta shiga cikin jerin 'ya'yan manya-manyan shahararrun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wacce ta ajiye rekod a daidai lokacin da 'ya'yan wasu jaruman suke ci gaba da sharholiya tare da wadaƙa da kuɗaɗen mahaifinsu da nuna isa da taƙama. Amma a nata ɓangaren 'yar shahararren jarumin wato Abba El Mustapha an samu bambanci, domin kuwa ta nuna ƙwazo da hazaƙa da jajircewa har Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake ta ta cimma gagarumar nasara, nasarar da ba kowace 'yar jaruma ba ce ba ko kuma jarumi ta cimma a masana'antar ta Kannywood. Duba da cewar ta saka iyayenta alfahari da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala na wannan gagarumar nasarar da ta cimma, domin kuwa wannan gagarumar nasara ba kowa yake cimma a rayuwarsa ba sai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya so da rahamarsa da jin ƙansa. To hakan ne ya sa ɗimbin jarumai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood suke ci gaba da taya shahararren jarumin wato Abba El Mustapha farin ciki da nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba wa 'yarsa nasarar cimma gagarumar abu wanda da dama daga cikin al'umma ba kowa yake samun wannan damar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Don wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To kamar dai yacca muka ambata muku a baya, tabbas 'yar ta shahararren jarumi wato Abba El Mustapha ta samu gagarumar nasara a rayuwarta, yayin da ta zama abar koyi ga 'ya'yan jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, yayin da dukkanin wasu waɗanda suka kasance suna kishin addininsu za su so 'ya'yansu su yi koyi da irin tafarkin 'yar shahararren jarumin wato Abba El Mustapha da ta bi yayin cimma gagarumar nasara a rayuwarta. Nasarar da dukkanin wani masoyi ga shahararren jarumin wato Abba El Mustapha zai so ya taya shi da murna da kuma fatan shi ma a ce 'yarsa ko ɗansa ya samu wannan nasara da 'yar shahararren jarumin wato Abba El Mustapha ta samu. To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu shiga kan ainihin maudu'in da muke kai kai tsaye. To kamar dai yacca muka ambata muku a baya, in ba ku manta ba, 'yar shahararren jarumin ta samu nasarar sauke Alkur'ani mai girma, littafin Allah mai tsarki. Al'amarin da ya saka iyayen yarinyar suka cika da tsananin farin ciki da nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, yayin da 'yan uwa da abokanayen arziki suke ci gaba da taya ta da murna da kuma iyayenta da dukkanin masoyan shahararren jarumin wato Abba El Mustapha. To wannan dai taya murna ba iya 'yan uwa da abokan arziki ba, hatta 'yan abokanayen aikinsa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood su ma ba a bar su a baya ba, yayin nuna bajinta da taya tsohon jarumi wato Abba El Mustapha murnar da 'yarsa ta samu na saukar Alkur'ani mai girma. Kuma babu shakka wannan abin alfahari ne ga shahararren jarumin wato Abba El Mustapha, kuma abin da zai gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala ne, domin kuwa wannan gagarumar nasara 'yar tasa ta cimma. Duba da cewar majority za ku ga 'ya'yan jarumai ba su fiya mayar da hankali a kan ire-iren abubuwan da suka shafi addini ba. Duk da ba mu ce muku ba a samu ba, an samu wasu 'ya'yan jaruman waɗanda suka yi haddar Alkur'ani da saukarsa. Amma 'ya ga shahararren jarumin wato Abba El Mustapha ita ma ta samu nasarar shiga jerin sahun 'ya'yayen jaruman da suka samu nasarar sauke Alkur'ani mai girma. Hakan ne ta sa iyayenta suke ci gaba da nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala tare da nuna farin cikinsu tare da dukkanin wasu masoyansu. To wane irin fata kuke yi wa shahararren jarumin domin Taya shi murnar da 'yarsa ta samu na sauke Alkur'ani mai girma. Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section don ji daga gare ku.